Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma 'yan uwa barka da yamma da fatan mun wuni lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya tabbatar mana da shi. Kurakuran da muka yi, Allah Ubangiji ya yafe mana, ba daga yin mu bane, ajizanci ne na ɗan adam. So jama'a, alhamdulillah, kamar yadda nake faɗi so da kullum, yanzu sai an ɗan mana uzuri sakamakon da gaskiya nakan akan kullum nakan ɗora kusan bidiyo akan wannan channel na YouTube. So amma tsakani da Allah yanzu yanayin da hidima yayi yawa, alhamdulillah muna ganin buɗi daidai gwargwado, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. So a yau bayani ne akan wasu coins wanda musamman wanda zai faru ranar Juma'a ɗin nan. Don gaskiya ana jinjina maganan coins ɗin nan. So kaga kamar saƙo ne in ji Bahaushe ce zuwa da kai ya fi saƙo. So ina ba mu shawara da mu haƙuri mu tada lokacin mu in alarm ne mu sa. Saboda akwai coins ɗin da za a siyar, shi ne wanda muke magana Lifac. Za a fara sayar da shi ranar Juma'a. So domin Allah a Juma'an nan tana iya zuwa kila ace daren Alhamis 12. Saboda in kuka lura mu muna amfani da GMT ne kuma ba GMT ba ne. Ta iya yiwuwa ƙarfe 1 dare. So amma almuhim abin da nake ba da shawara a nan shine duk abin da za mu yi mu kasance in ma so samu ne mu sa alarm. Saboda yawan demand and supply shi ke ƙara ma abu daraja. Sannan da yawan mu mun san cewa pre-sale shi kan ba wasu dama da idan aka ce gobe za a fara pre-sale, so kana da guarantee cewa ba za a rufe gobe ba. Dole za a ƙara kwanaki sannan za a ce an gama kuma akwai date. But amma wannan wanda aka ƙirƙira Lifac ɗin nan shi zai aiki ne akan dabbobi. So kuyi haƙuri duk da ba ku ga bidiyo akan shi Lifac ɗin ba. Amma alhamdulillah za ku gani dai kaɗan kaɗan. Sannan shi kamar nake faɗi kuma total supply ɗin shi biliyan 1 ne. So gaskiyar magana ina ba mu shawara idan har ba ni da kuɗi ko ba ka da kuɗi, ka yi haƙuri ka nema rance. Ina ma kyautata zaton cewa in sha Allahu, in sha Allahu sai kai mana addu'a. Sakamakon wannan bidiyon da aka kalla, sakamakon wannan alheri da za ka samu. To wasu sun fahimta, wasu suna da yanayi na siya, wasu ba su da yanayi. So muka lura a nan wurin na duba shi ba saboda ba blockchain ɗaya ba ne. Amma idan muka duba under Binance Chain, under BNB ne. So alhamdulillah gaskiya akwai alheri sosai masu tahowa. So ina ba ku shawara kamar yadda nake faɗi, ya kamata wanda bai da shi, bai da BNB Smart Chain ya ƙoƙari ya mallaka. Saboda abin da zai faru kamar yadda nake gaya muku. Bara ku gan shi. Sannan za mu sa smart contract ɗin shi a ƙasa description ɗin wannan abun nan. Idan ma mutum yana da tambaya ne bai gane ba, so still har da number waya in sha Allahu zan sa. Saboda shi wannan coins ɗin kamar yadda nake faɗi. Coins ɗin alhamdulillah gaskiya ba abin da za mu ce ga Allah sai dai godiya. Saboda dalilin wannan abubuwan mun samu alheri sosai fiye da yadda kuke tunani. So amma har yanzu akwai wanda yake ba su fahimci me ba, don ba su iya ba, ba su sani ba. To amma abin ƙorafin wasu ba su sani ba, ba sa neman sani. Wanda kuma rayuwar ba haka take ba. In ba ka sani ba ka nema a gaya ma. Shi ne amfanin zaman taron. Sannan kamar yadda Comrade take faɗi, in sha Allahu Libag za a fara mafi ƙaranci daga ₦100 nake tunanin kamar yadda ya faɗa zai tashi za a fara sayar da shi. So amma kamar yadda nake muku magana, demand and supply shi ke ƙara mai daraja. Babu maganan free sale. Bari in baku misali. Misali kamar yanzu ace an fara yin shi a naira ɗai ɗai, an fara sayar da shi a naira ɗai ɗai. Sai na shiga na sayi na 10,000. So sakamakon wannan rashin presale ɗin an ɗaura shi a exchange kai tsaye. Mun san cewa siyan abu shi ke ƙara mai daraja. Mutane ne suke targeting wannan abun fiye da yadda kake tunani.
Kuma wanda zai circulating duka miliyan 300 da wani abu ne. 350. So kuma ba magana na jira ba ne. In ma mutum bai da kuɗi ko in ban da shi, kamata yayi a ce mu yi ƙoƙari mu tanaje shi. So kamar yadda muke magana, wannan shine total supply ɗin shi. Gashi nan kuna gani, 1 billion. So kamar yadda nake gaya muku, abin zai fara da daraja ne. So gaskiya kamar yadda na faɗa, shawara, idan mutum bai da BNB ya ƙoƙari ya mallaka. Saboda wannan abun, domin a daren kawai zuwa gari ya waye akwai wanda za su zama millionaires. Don kuɗi ne za su samu ba ɗan kaɗan ba. Ina kyautata zaton haka. Wanda ni ma ina fatan a ce ina ɗaya daga ciki. Wannan kuma shine smart contract ɗin nasu, contract address ɗin. So kamar yadda nake faɗi, ina ba mu shawara, idan mutum bai da shi, gaskiyar magana ya bincika. Wallahi ya ƙoƙari ya samu kuɗi saboda zai samu alheri. Ina gaya muku. Yauwa, wannan shine maganan gaskiya. Gashi nan kuna gani. Wannan duk bayani ne akan shi. Wanda in sha Allahu banda wannan a description ɗin za mu ɗan ajiye ɗan bayani taƙaitacce a kan shi. So wannan shine bayani na yanzu. Wance a daren nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.